Wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A yau Asabar Iran ke gudanar da jana'izar mutanenta da aka kashe a lokacin yakinta da ƙasar Isra'ila. Ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a ƙasar Amurka. A Najeriya, rahotanni na cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi murabus ne saboda rahotanni da ke cewa jagoran NNPC, wato Kwankwaso, na shirin shiga jam'iyyar.
To, ga labaran bi da bi. Kamar yadda wasu ku suka ji a kanan labaran, a yau Asabar Iran ta fara gudanar da jana'izar mutane kusan 60 da suka hada da kwamandojin sojinta da masana kimiyyarta da suka gamu da ajalinsu a farmakin bazata da Isra'ila ta kaddamar, wanda ya kai ga barkewar yaƙi tsakaninsu. Jana'izar na zuwa ne yayin da Iran ɗin ta yi watsi da buƙatar hukumar kula da nukiliya ta duniya na neman ziyartar cibiyoyinta na nukiliya da Amurka da Isra'ila suka kai wa hari. Tana mai zargi da wata muguwar manufa hukumar ke son ziyartar cibiyoyin. Ko a farkon makon jiya, Majalisar Dokokin Iran ta amince wa ƙasar ta katse duk wata hulɗa da hukumar ta IAEA. To, kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa ƙananan kotunan tarayya sun wuce gona da iri kan hurumin da suke da shi wajen bayar da umarni da ke shafar ƙasa baki ɗaya game da umarnin zartarwa na shugaban ƙasa, wanda ke kawo cikas ga manufofin gwamnatin Trump. Matakin kotun kolin Amurka na ran Juma'a ya zo ne a matsayin martani kan umarnin kotunan tarayya a Washington da Maryland da kuma Massachusetts, waɗanda suka nemi hana shugaba Donald Trump damar hana jarirai da aka haifa a Amurka zama 'yan ƙasa. Da wannan mataki, shugaba Donald Trump ya samu gagarumin nasarar ci gaba da aiwatar da manufofinsa masu tsauri. Ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Washington na Amurka domin kawo ƙarshen yaƙi da ya hallaka dubban mutane a gabashin Congo da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke mara baya suka mamaye. Ƙasar Amurka ta jagoranci sasanta ɓangarorin biyu da taimakon ƙasar Qatar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU, yayin da ministocin ƙasashe da ke rikici suka rattaba hannu a gaban sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Majalisar, wato majiyar likitoci a Sudan na cewa wani sabon hari da dakarun RSF ya suka kai ya kashe akalla mutane 13, ciki har da ƙananan yara, a birnin El Fashir na ƙasar. El Fashir ce dai kaɗai babban birni da har yanzu ke ƙarƙashin ikon sojojin gwamnati, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana ƙoƙarin samar musu da kayan jinƙai, yayin da dubban mutane suka makale a cikin birnin inda ake fama da yunwa a sansanin 'yan gudun hijira da ke kewaye. A Najeriya, rahotanni na cewa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa ne saboda shirin isowar tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar. Jaridar Daily, wato jaridar Punch kenan da ake wallafa a Najeriya, ta tattaro cewa Ganduje ya ajiye mukaminsa ne saboda rahotanni yunkuri da tsohon gwamnan jihar Kano na komawa APC. Jaridar ta ce tun misalin ƙarfe 3 na yammacin jiya Juma'a ne wasu masu ruwa da tsaki a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa suka shaida mata cewa tsohon jagoran na jam'iyyar na barazanar yin murabus saboda yarjejeniyar da aka yi tsakanin shugaba Bola Tinubu da Kwankwaso na komawa jam'iyyar. Sai dai tuni jam'iyyar ta APC ta danganta lamarin da buƙatar Ganduje na kula da kiwon lafiyarsa, amma ba zargi da ake ba. Rotoni daga jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa wasu abubuwa da ake kyautata zaton bom ne sun kashe mutane huɗu tare da raunata wasu 21 a hanyar Katarko zuwa Goniri a karamar hukumar Gujba na jihar a jiya Juma'a. Bayanai na cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su galibi 'yan kasuwa ne da ke kan hanyarsu ta zuwa wata babbar kasuwar Buniyadi a lokacin da motarsu ta taka wani abin fashewa da ake zargi bam ne.